Wannan shine labarin da aka waye gari da shi a yau na ficewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP. Mutane da sun cika da mamaki, wasu ke ganin cewa wannan ita ce mafita da Alhaji Atiku Abubakar idan yana so ya samu nasara akan shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu. Kamar da kuka sani fa, an fito da sabuwar jam'iyyar ADC da wadda manyan manyan 'yan siyasa a Najeriya suka fito da ita domin kalubalantar shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. An fito wannan jam'iyyar fa, fara shugaban ƙasar Najeriya ta fara kushe wannan jam'iyyar ta ADC. Inda suka bayyana cewa wannan jam'iyyar ta kasance haramtacciyar jam'iyya ce a tsarin demokuraɗiyyar Najeriya. Suka bayyana cewa jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar ta fi cancanta domin tunkar shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen 2027. Wannan jam'iyyar ta ADC ta kasance jam'iyyar haɗaka ce domin manya-manyan jam'iyyoyi ne suka haɗe guri guda. Kuma da cewa sun haɗe a wannan sabon jam'iyyar ta ADC, hakan bai sanya suka fice daga waccan tsoffin jam'iyyoyinsu ba. Inda a halin yanzu Atiku Abubakar ya fara ficewa daga tsohon jam'iyyar ta PDP domin tarewa a sabon jam'iyyar haɗaka ta ADC. Kamar da kuke gani, wannan ita ce wasiƙar da Atiku Abubakar ya rubuta na ficewa daga tsohon jam'iyyar ta PDP. Kazalika bayyana cewa ya haka ne ba wai don son ransa ba, sai dai ya haka ne domin shi ya fi cancanta. Tambayar da dama daga cikin mutane suka aza shi manyan manyan 'yan siyasan guda biyu za su yarda su fice daga jam'iyyar su domin tarewa a sabuwar jam'iyyar ADC? Amma shi me ra'ayi ku game da ficewar Atiku Abubakar daga jam'iyyar ta PDP? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.